Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 98. Sai da Kalisa suka fita, sannan Hajji ta ce, "Ai shi likita ne, ya san abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. Gilan tafiya zai da ita wata ƙasar su huta. Kuma haka kawai ba zai tsiro tafiya babu izinin sarki ba. Don haka bamu da hurumin hana sa tafiya da matarsa duk inda yake so." Hajji na kaiwa nan ta miƙe ta nufi hanyar bedroom ɗinta ta wuce ciki. Hajiya Aisha ta ce, "Ai shi kenan. Dama ai gurin ya jangulo wani aikin ne ya saka muke ganin bai dace ya tafi da ita ba. Amma Hajji ta ce ba haka ba. Idan aka koma gidan jiya ai sai mu ce Allah ya kyauta." Bakin ciki ya sa Gimbiya Firdausu ta kasa cewa komai, dan da shiri suka zo ita da Shahuda. To yanzu ya za ta yi da wannan abu da aka ce Shahuda ce za ta kai ɓangaren sa da hannunta ta ajiye? Haffa da sarki AJ ya tafi, ya gaida mai martaba, sannan yi masa sallama suka bar gidan da Kalisa a motar da zai kai su airport. AJ ya juya yana kallanta, ya matse ya fara amai mata da tilin tambayoyin da yake kwana yake tashi da su a zuciyarsa. Hannunta ya kamo yana murzawa a hankali, ta ɗaga manyan idanunta ta kalle sa, suka haɗa ido. Ya jingina da mota a hankali yana matsawa kusa da ita, sannan ya ɗora kansa a kafaɗarta ya limshe ido. Ita dai kallon gashin kansa kawai take yi babu ko ƙiftawa. Can ta kalli gaban motar ta ga direba ya yi concentrating akan tuƙinsa. Limshe ido ta yi, ta ɗora lips ɗinta akan gashin kansa. Ya je ya buɗe idonsa a hankali jin lips ɗinta a saman kansa. Jiya ta fara kunna sa, ya ji kamar ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Ya ɗan kalli direban, sai kuma ya kai hannunsa kan cinyarta a hankali cikin shauƙi, yana shafa mata su. Tana ganin haka ta bige hannunsa da sauri. Dariya ta basa. Ya ɗaga kai ya kalle ta da limsassun idanunsa kamar mai jin bacci. Ta haɗe rai murya can ƙasa ta ce, "Me haka? Ni ka tashi daga kusa da ni." Ya ji da ma ya ɗora kansa a saman cinyar tata, banda direban da yake gaban motar. Kawai ya mai da kansa saman kafaɗarta ya limshe ido. Yana fatan ta ci gaba da kissing ɗin gashin nasa, amma ta ƙi yin hakan. Daga ƙarshe ita ma sai ta kasa haƙura, kawai ta ɗora haɓarta a saman kan nasa. Kalisa ta yi mamaki sosai ganin unguwar da suka zo bayan tafiya awa ɗaya. Bayan direba ya yi fakin a ƙofar gidan, ya je ya kalle ta sannan ya buɗe motar ya sauka. Ita ma ta sauka ta ɗaya ɓangaren. Yaran Anti Murja da yaran unguwar na hango ta suka taho da gudu suna mata oyoyo. AJ da idansa na kansu kasu yada ta, gani yadda suka dabaibaye ta. Daga ƙarshe sai da ya haɗe rai ya yi musu jan ido ya ce su sake ta. Duk suka tsorata suka koma baya suna kallon sa. Kalisa na murmushi ta tafi cikin gidansa Anti Murja. AJ ya bi ta da kallo har ta shiga gidan. Can ya juya yana kallon bishiyar mangwaron da ke ƙofar gidan. Lokaci ɗaya wani tunani ya zo kansa. Ya ɗan yi murmushi ya jingina da motar ya rungume hannuwansa. Kalisan na shiga cikin gidan, Nina da ke zaune a tsakar gida ta ce, "Ikon Allah, zuwa babu sanarwa ke kuma?" Kalisa ta zauna a kusa da ita tana murmushi ta ce, "Ni ma bai ce min za mu zo nan ba ne ne." Gaida matan gidan Kalisa ta yi, ta mai da duban ta kan Anti Murja da ke taimata sanin da zuwa. Ta amsa mata. Anti Murja ta ce, "Da zan ne ta gama maganar ki, ashe kuna hanya." Kalisa ta yi murmushi ta ce, "Ina Jidda, anti?" Anti Murja ta ce, "Kamar sun shiga makota da ita." Nene ta miƙe ta ce, "Sai keken nan ya zama kwandam hankalinku zai kwanta ku daina fafa da shi a unguwa. Kika san nawa ake sayar da keken nan da zaki bari a mai da shi abin wasan yara?" Ɗakin Anti Murja ne ta shiga ta ce, "Sai dai ki nemi mai siya muku wani, amma ba Yarima ba." Kalisan na murmushi ta miƙe ta bi bayan ne na zuwa cikin ɗakin. Ta zauna a kusa da ita ta ce, "Nene, Nurfa?" Nene ta ce, "Sun fita kasuwa da Abida. Ina mijin naki?" Kalisa ta ce, "Yana waje." Nene ta ce, "Kai haba. Shi ne baki faɗa ba a ce ya shigo? Maza tafi ki ce ya shigo. Ki dai baki da kai sai na ɗaukar kaya wallahi. Amma dai kafin nan ya za da wannan magungunan da nake ta adanawa, Kalisa? Ni fa saboda magani ya saka ban koma Kano ba har yau. Ina ta zuba idon ranar da zaki zo amma shiru. Gashi ina ta zaune gidan nan kamar mara makabuli. Ke ba za ki iya ce masa zaki zo gaida ni ba? Direba ya kawo ki ke kaɗai? Dole sai kun zo tare? Ta yaya za a yi ta zama babu aure? Yau na ga abin da ya ishe ni ni dai." Kalisa ta sauke ido ta yi shiru, Nina ta ce, "Ba shiru za ki yi min ba dan ubanki. Ki buɗe baki ki faɗa min abin da yake faruwa in kun zo kwanciya, kar ki ɓoye min komai. Dan an ce min asiri aka miki. Baki ji yadda hankali na ya tashi da na ji wannan magana ba. Har yanzu kullum cikin zulumi nake, idan wannan magani ma ya ƙi yin aiki ina za mu kama ni yasu? To balle ma arasa ta yadda maganin zai kai gare ki ba tare da wani ya ji ko ya gani ba ko kuma ya sani ba." A hankali Kalisa ta ce, "Ni fa ne na ba komai yanzu." Nina ta ce, "Kamar ya ba komai yanzu?" Kalisa ta turo baki ta ce, "Ba sai na yi amfani da maganin ba kawai." A fusace ne ta ce, "Kamar yaya ba sai kin yi amfani da maganin ba? Kun yi mu'amala da shi ne?" Shiru Kalisa ta yi, cikin faɗa ne ta ce, "Na shiga uku da wannan yarinya. Kina ta bani wahala, gashi da hayakin icen da ake girki da shi a gidan nan ya sa na yi baƙi ƙirin na koɗi. Ni da nake cikin AC a Kano banda larura, me zai saka yanzu cikin gidan nan in jaɓe?"
Kayana fa banda warin hayaki babu abin da suke yi kamar wacce ta je karkara. Ko mutum na gifta sai ya ji kamar an turara kayan da itace. Kuma ki ce min ke ba za ki yi amfani da magani ba? Kalisa ta wani kalle ta tace, tunda na ce ba sai an yi amfani da su ba, ai ba sai na yi ba. Nene ta ce, shine na ce, ya san ki ne yanzu? Dariya ne na ta ba Khalisat. Can ta kwanta a gefenta ta ce, "Gila." Nene ta kundumo mata wani zagi a fusace ta ce, "Ni zaki mayar yar iska ina miki magana?" Kalisa ta turo baki ta ce, "To ai an riga an wuce wajen, me kuma za a yi da magani?" Nene ta ce, "Da gaske kike ko kuma renin wayo?" Kalisa ta ce, "To ba kun zo kun ganna a ɓangaren Hajja ba?" Nene ta buɗe ido sosai ta ce, "Me kika je yi ɓangaren nata?" Kalisa ta kauda kai ta ce, "Ai shikenan, tunda ke ba za ki gane ba sai mutum yayi ta magana." Nene ta yi ƙasa da murya ta ce, "Komai ya kan kama tsakaninku kenan?" Murguɗa mata baki Kalisa ta yi. Nene ta daga hannu biyu sama ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ai addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Saboda wannan lamari kullum sai na tsaye daren in kai wa Allah kuka." Anti Murja ce ta leƙo ɗakin ta ce, "Nene, na ce mai mai shigo, gashi nan ya shigo, ki fito ku gaisa." Da sauri ne da ta jawo babban mayafinta tana yafawa. Ta ce, "Gani nan zuwa." Daga haka ta miƙe ta fita daga ɗakin zuwa tsakar gida. AJ na zaune akan tabarmar da Anti Murja ta shimfiɗa masa bayan ya gaisa da matan gidan. Kalisa ta dinga kallon sa ta space ɗin labulan Anti Murja, babu ko kiftawa. Fararen kaya ne a jikinsa. Duk da gaisawan da yake da Nene ya ki daga kansa ya kalle ta. Nene ta ce, "Mun ga abin arziki shekaran jiya. Allah ya saka da alkhairi ya sa a fa haka ya rima." Anti Murja na murmushi ta ce, "Amin." AJ ya ce, "Ina Nur da Jidda?" Anti Murja ta ce, "Nur sun fita kasuwa da 'yar mijina, Jidda kuma suna maƙota wallahi." Kamar an ce AJ ya daga kai, suka yi ido huɗu da Khalisat da ke ta kallon sa daga cikin ɗakin Anti Murja. Murguɗa masa baki ta yi bayan sun haɗa ido. Shi dai sun kuyar da kansa yana ɗan murmushi. Nene ta ce, "Ya sa Hajiya, fatan lafiya kuka baro su?" AJ ya ce, "Lafiya alhamdulillah." Anti Murja ta ce, "Nene, wai tafiya fa za su yi shine suka biyo su gaishe ki." Hakan da Anti Murja ta faɗa ba ƙaramin taimakawa AJ yi ba, dan ya kasa gaya ma Nene akan hanya suke. Gashi lokaci na wucewa. Dama da Anti Murja ta fita ta ce ya shigo ciki shine yake gaya mata za su yi tafiya ne, suka biyo gaida Nene. Nene na jin haka ta ce su tashi su tafi, ta leƙa ɗaki da sauri tana kiran Khalisat ta fito su tafi. Har bakin mota in gidan suka raka su gaba ɗaya. AJ na kallon Anti Murja ya ce, "Zan turo saƙo ta account ɗinki za a bawa kaka." Nene ta ce, "A gaskiya Yarima, wannan abin arziki da ka haɗo Nur da shi ma ya isa wallahi. Mun gode, Allah ya sa a fa haka." Shi dai bai ce komai ba, ya buɗe wa Khalisat backseat. Ta ɗaga manyan idanuwan da ta kalle sa, sannan ta shiga motar ya kulle. Ya zaga ya shiga ta ɗayan ɓangaren. Direba na reverse, ya kalli Khalisat da ke ɗaga masa Anti Murja hannu. Ya jira har direban ya gama reverse, sannan ya kai bakinsa kusa da kunnenta. Ya ƙasa da murya ya ce, "Ko in ce direba ya tsaya ki ɗan tsinko mana mangwaro. Na ga kin ƙware a wannan fannin." Yana faɗin hakan, ta tuno da ranar da ya dawo da su ne da Anti Farida. Ita kuma tana tsalle a ƙarƙashin bishiyar mangwaro da dogon sanda a hannunta, za ta tsinko mangwaro. Ga yara sun baibaye ta. Kamar za ta yi kuka ta rufe fuskarta ta ce, "Ba na son haka." Ya jingina da kujerar motar ya limshe idansa. Abubuwa da yawa na dawo masa a zuciyarsa. Washe gari ƙarfe 4 na yamma suka sauka a ƙasar Tanzania, don a gidan Ammi suka kwana daren jiya, bayan ya kai Kalisa ta yi mata gaisuwa. A airport ɗin Dar es Salaam, ya yi booking Uber da zai kai su hotel ɗin da yi musu reserving tun a Najeriya. Suna shiga Uber ɗin bayan sun bar airport, AJ ya jawo ta kusa da shi yana kallanta. Ganin gaba ɗaya a gajiye take, ya ce, "Lazy girl. Tafiya awa 6 shine kika yi laushi haka? Muna da sauran tafiya fa zuwa Zanzibar tomorrow." Ta ɗago ido ta kalle sa, ya ƙasa da murya ya ce, "Ya kika yi to sanda muka je Maryland?" A hankali ta ce, "Ina ne Maryland? Ka san a can ne?" Murmushi kawai ya bai ce mata komai ba. Ya ɗauke idonsa daga kallanta. Ita ko sai kallonsa take yi babu ko ƙiftawa. Bayan wani lokaci ya kwantar da kanta a hankali akan kafaɗarsa don ya bata support. Ta yi lamo akan kafaɗar nasa. A haka ta fara bacci. Har suka isa hotel ɗin da ya musu reserving, Khalisat bacci take. Bayan direban ya yi fakin, ya je ya sauke idonsa yana kallanta. Ya kasa daina kallanta, ya kai hannu yana shafa gefen fuskarta a hankali. Ta buɗe idonta a hankali tana kallonsa. Ya haɗa goshinsa da nata ya ƙasa da murya ya ce, "Ko in ɗauke ki mu shiga ciki?" Turo baki dai ta fara kalle-kallen inda suke, ta dinga kallon five star hotel ɗin da Uber ya kawo su. AJ ya buɗe mota yana kallonta, yana jira ta sauka. Fita ta sannan shi ma ya fita daga motar. Direban Uber ɗin har ya sauke akwatin su, ma'aikatan hotel ɗin suka shiga musu da shi ciki. Yana riƙe da hannunta suka nufi cikin babban hotel ɗin. Ba su jima a reception ba, wata ma'aikaciyar hotel ɗin ta yi musu rakiya har zuwa ɗakin su.
Ta buɗe da access card ɗin ƙofar, sannan ta miƙa ma AJ, tana ƙara musu maraba da zuwa hotel ɗin. Ma'aikatan da suka taho musu da akwatunan su suka shiga musu da shi ɗakin. Suka basu a daidai bakin ƙofa. Kalisa ta ƙarasa cikin babban ɗakin ta kwanta akan gado ta limshe ido. Bayan waɗanda suka shigo da akwatunan sun fita, AJ ya ƙarasa kusa da ita. Ya zauna ya kai fuskarsa kusa da nata. Ya ɗan kwanto jikinta ya ce, "Sallah fa." Ta buɗe ido a hankali. Ya ɗago ta ta miƙe zaune ya ce, "Me zaki cin amso miki kafin ki idar da sallah?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba na jin yunwa." Dago ta yi, ya nufi hanyar ban ɗakin da ke ɗakin. Tana biye da shi hannunsa a nata. Ya buɗe mata ban ɗakin ta shiga ciki. Ko da Kalisa ta fito bata gansa a ɗakin ba, ta yi sallolinta sannan ta ƙara kwantawa a kan gadon. AJ bai amshe ta ba. Bayan ya dawo ɗakin ya same ta tana bacci, ya rufa mata duvet dan ɗakin da sanyi sosai. Ya kissing kumatunta sannan ya tafi ya zauna akan kujera. Yana duba wayarsa ya ga kiran Mai Martaba. Shi kiran jiya yake tsammani, amma bai ga kiransa ba. Bayan magariba AJ ya sauka downstairs tare da Khalisat, hannunsa cikin nata. Suka tafi restaurant ɗin da ke hotel ɗin. Babu abincin da babu irin na 'yan Afirka. Duk ita ta zaɓi abin da za ta ci da drinks. Shi dai yana tsaye kusa da ita. Duk motsin da ta yi idonsa na kanta. Bayan ta gama zaɓa ta kalle sa, don ta tuna ba ko ina yake cin abinci ba. A hankali ta ce, "To kai me zaka ci?" Daidai ya bi wajen da kallo, sai kuma ya matsa dab da ita har suna jiyo numfashin juna. Murya can ƙasa ya ce, "Ke mana." Cikin rashin tsammani amsar ta zo ma Khalisat, ta ji wani irin kunya ya rufe ta. Ta yi masa wani kallo tana tura baki za ta matsa daga kusa da shi. Ya riƙo hannunta a hankali ya ce, "Ko in kwana da yunwa?" Ta yi saurin kau da kai. Kau da kan da ta yi kawai ta haɗa ido da Abdul da yake tsaye ɗan nesa da su yana kallon su. Ta dinga kallon sa babu ko kiftawa cike da mamaki. Exactly dressing ɗin Larabawan Dubai yayi. Na jallabiya ya ɗaura gutra a kansa. Ya ɗan mata murmushi, hakan ya saka ta ɗauke kanta da sauri daga kallonsa. Zuciyarta na bugawa. Ta kalli AJ da shi ma ya ɗauke kai bayan ya haɗa ido da Abdul. Abdul ya ƙarasa har inda suke, Hassan na murmushin kan fuskarsa bai ɓace ba. Ya miƙa mai AJ hannu yana kallonsa a hankali ya ce, "Assalamu alaikum." AJ ba shi da zaɓin da ya wuce shi ma ya miƙa masa. Suka gaisa sama-sama, AJ ya ɗauke kai. Abdul ya juya ya kalli Khalisat yana murmushi ya ce, "Hi Khalisat, fatan kuna lafiya." Bata yadda ta ƙara kallonsa ba, ta gyaɗa kai da kyar ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Masha Allah." Daga haka ya amshi katin kuɗinsa da aka miƙa masa, sannan ya mai AJ sallama ya juya ya bar wajen. AJ zai biya kuɗin abincin da Khalisat ta zaɓa, aka miƙa masa receipt. Aka ce ai Abdul ya biya kuɗin gaba ɗaya. AJ bai ce komai bai karɓi receipt ɗin, ya mayar da card ɗinsa cikin aljihu. Ya amshi abincin da aka yi musu packaging ya bar wajen. Khalisat ta bisa da kallo, sannan ta bi bayansa tana tafiya a hankali. Har suka isa hotel room ɗinsu, yana gaba tana biye da shi, ba kamar yadda suka sako downstairs yana riƙe da hannunta ba. Bayan sun shiga ɗakin ya ajiye ledan abincin akan tebur. Ya shiga ban ɗaki ba tare da ya kalle ta ba. Kalisa ta zauna akan kujera. Bayan wani ɗan lokaci ta jawo abincin da ya ajiye mata akan tebur ta buɗe. Duk da yunwan da take ji bata wani ci abincin da yawa ba, don har ya fito wanka tana cin abincin a hankali a hankali. Su ɗaya ta kalle sa ta ɗauke idonta, don yanayin jikinsa tsoro yake bata sosai. Bayan wani lokaci ta ɗan saci kallonsa. Daga har ya sa jallabiya ya hau kan dadduma zai tada sallah. Har ya idar da sallah abincin na gabanta. Can dai ta rufe abincin ta matsar daga gabanta, don ta ma kasa ci. Miƙewa ta ga yayi daga kan dadduman ya ɗau wayarsa ya zauna a gefen gado. Ta sunkuyar da kanta. Shi kam ya hau duba wani hotel ta online. Cikin 'yan mintuna ya make reservation ɗin hotel ɗin, sannan ya oda ɗin Uber da zai kai su can. Miƙewa AJ yi ba tare da ya kalle ta ba, ya nufi inda akwatin nan suke, ya ce, "Za mu bar hotel ɗin nan yanzu." Kalisa ta bisa da kallon mamaki, sai kuma ta ce, "Me yasa? Cikin daren nan za mu yi checking out, ba da kuɗi ka kama hotel ɗin ba?" Juyawa ya kalle ta ya ce, "Kuɗin ki ne?" Kallonsa ta dinga yi babu ko kiftawa jin abin da ya ce. Fuskarsa ɗaure ya ce, "Okay, na gani ai, hankalinki kwance yake a nan. Tun daga shi nan an siya miki abinci kin ci cikin farin ciki. Har da wani tsayawa doguwar gaisuwa da shi a cikin restaurant. Dama me zan tsammata daga gare ki in ba haka ba?" Cikin ɗaga murya ya ƙare magana yana kallanta. Can ya juya ya nufi ƙofa kamar zai tashi sama. Ya fice daga ɗakin. Tsafin da Kalisa ta zama shock, ko motsin kirki ba ta yi ba inda take zaune. Nan da nan ta ji hawaye sun cicciko idanta. Ta fi minti 2 a zaune tunani kala-kala na yawo a cikin zuciyarta. Daga ƙarshe ta goge hawayen da yake zuba daga idanta. Ta miƙe ta buɗe box ɗinta ta ɗauki toothbrush da toothpaste ta shiga ban ɗaki. Wanka ta yi, bayan ta wanke bakinta sannan ta fito ta canza kayan jikinta. Ta ware akwatinta daga nasa. Hassan nan bata daina hawayen da take ba. Kalmarsa na ƙarshe da ya ce me dama zai tsammata daga gare ta, ya ƙi barin zuciyarta.
Wato yana nufin haka take, don haka dama haka yake tsammani daga gare ta? Akwatin nasa take kallo kamar mai nazari. Can ta duka ta buɗe inda ta ga ya ajiye dollars, ta cire dala 4,000, sannan ta mayar da akwatin ta rufe. Ta miƙe tsaye tana gyara mayafinta. Ta ɗauki handbag ɗinta da saka kuɗin. Ƙofa ta nufa tana jin trolley ɗinta za ta buɗe. Daidai ne ya buɗe ƙofar ɗakin. Ko kallonsa ba ta yi ba, tana ƙoƙarin bin gefensa, fuskar ta ɗaure za ta fita. Ya shigo cikin ɗakin ya kulle ƙofar yana kallon ta. Tana ganin haka ta fashe da kuka sosai. Ta ce, "Ni wallahi ka buɗe min ƙofa in yi tafiya. Ba zan zauna a ƙasar nan ba." Ya ce, "Ai ba ke kika kawo kanki ƙasar ba da zaki yanke lokacin da zaki zauna ko kuma zaki tafi." Jefar da handbag ɗinta ta yi, ta haɗe kanta da bango ta rushe da kuka. Yi wucewa sai ya barta a wajen a tsaye. Ta fi minti 15 a nan gurin a tsaye tana kuka, daga ƙarshe ta juya ta kalli cikin ɗakin. Ta yi kwanciyar tsaye bayan ya canza fitilar ɗakin. Ta ƙarasa kusa da ƙofar ta murɗa ta ji sa a kulle. Wasu hawaye suka cika idanta. Nan kan kafet ɗin ɗakin ta kwanta, ta daɗe a kwance kafin bacci ya ɗauke ta. Bayan ta gama cin kukanta, baccin da bai nisa ba ta ji an ɗauke ta cak. Ta buɗe ido da sauri kuma a tsorace. Lokaci ɗaya ta haɗe rai ta fara kicini ya ƙwace kanta, amma ya iya sake ta. Har ya kai ta kan gado, ya kwantar da ita a tsakiyar gadon. Ya kwanto kanta yadda ba za ta iya sauka daga kan gadon ba, duk da bai saka mata nauyinsa ba. Ya kai goshinsa kan nata, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Na zata kin canza kin daina kukan banza yarinyar nan." Durarsa ta fara yi a fusace ta ce, "Ba na so, ka ƙyale ni." A hankali ya ce, "Okay, I'm sorry Jidda. Na damu da ke ne sosai. Shi saka ne overreacting." Murya tana rawa ta ce, "Ni ka ɗaga ni. Da kaga ya biya kuɗin abincin, me yasa baka bar abincin a nan ba ka siya min wani? Ina ce kai ne ma ka riƙe abincin har zuwa ɗakin nan. Me yasa baka bar musu a can ba idan har baka yadda shi ya biya ɗin ba? Sannan wace doguwar gaisuwa ka ga na yi da shi? Kuma a taƙaice kana nufin halina ne na saba haka? Shi yasa ka dama ba abin da kake tsammani daga gare ni face hakan?" Wani kuka ne ya taho mata ta kasa ci gaba. Saboda kwanaki da ya ga tana magana da ji, shi ya saka zai ci dama abin da yake tsammani daga gare ta kenan da ta ga Abdul. Amma me saka bai duba cewa ko gaida ji yanzu ta daina yi saboda shi ba? Kuka ta dinga rera masa kamar ƴar ƙaramar yarinya. Shi dai kallon ta kawai yake yi babu ko kiftawa. Har lokacin bai ɗaga ta ba. Cikin kuka ta ce, "Halina ne na saba kula maza. Kawai ka kalle ni kai tsaye ka gaya min, ba wai a rafa ba." Bayan wani lokaci ya koma gefen ta ya jawo ta kusa da shi a hankali. Ya ƙasa da murya ya ce, "Alright, I'm sorry Jidda. Na fahimci na wuce makaɗi da rawa. Kuma kin san saboda me?" Ita dai kuka kawai take yi, ya rungumo ta ƙirjinsa cikin sanyin murya ya ce, "Saboda na damu da ke sosai. Wannan gayan tsohon mijinki ne, ba za ki tsammanin ki ganin ina farin ciki in na ganki tare da shi ba. Kin san yadda na ji da na gansa kuwa? Duk saboda na damu da ke ne." A fusace ta ce, "Ka damu da ni ɗin shi ne ya sa ka yi min fyaɗe bayan ka san cewa ni virgin ce? To ma haushin me zaka ji dan kaga Abdul bayan kai ne ka karɓi budurci na ba tare da tausayi ba?" Ta fashe da wani irin sabon kuka bayan ta tuna irin azabar da ta sha a ranar da ya raba ta da budurcinta. Abin ya dawo mata sabo a zuciyarta. Kasa cewa komai AJ yayi, dan lokaci ɗaya ta tayi masa da wani irin shauƙin ta da yake ji, duk sanda ya tuna shi ya fara sanin ta ƴa mace. Ya kankame ta yana kissing ɗin duka fuskarta, muryarsa na rawa ya ce, "Na sani wife. Na sani, na san ni ne na fara. Amma ba zan hana kaina kishi idan na ga tsohon mijinki ba, saboda." Kasa ci gaba yana rungume da ita kamar za su haɗe su zama ɗaya. Tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri. Suna nan aka har na tsawon wasu mintuna. Ya dinga jin wani irin abu a zuciyarsa game da ita da ya kasa fahimta. A hankali ya ce, "Jidda." Kalisa ta ki cewa komai. Sai da ya kai zuciyarsa nesa saboda wani irin azababben kishi da ya turnike sa, tun ma bai faɗi abin da yake son faɗi ba. Ya ji wani abu ya tokare sa a ƙirji. Amma dan ya cire kansa daga duhu har abada, da kyar muryarsa can ƙasa ya ce, "Gaya min duk abin da ya faru a rayuwar aurenki da tsohon mijinki, Jidda." Kalisa ta zame kanta daga jikinsa ta ce, "Ba buƙata. Abu ne da ya riga ya wuce. Ba buƙatar ma a dinga tunawa." Ya sake jawo ta jikinsa, kamar mai raɗa ya ce, "Na sani Jidda, amma abin da akwai ban mamaki ne. Ta yaya aka kika fito daga gidansa a virgin? Ko ba shi da lafiya ne?" Dariya sosai tambayar sai ba Kalisa, duk da haushinsa da yake zuciyarta na abin da ya yi mata. Ta ce, "Kai da kake da lafiya ba gashi ka cuce na hadda ɗinki ba?" Ya kai bakin sa wuyanta yana limshe ido kamar mai jin bacci ya ce, "To ai ke ɗin ce mutum ba zai iya haƙura ba idan ya fara." Sai kuma yi mata raɗa a kunnenta. Wani iri ta ji a jikinta duk da kunyan da ya rufe ta. Amma lokaci ɗaya ta dawo daidai bayan ta tuna da azabar da ta sha. Ta turo baki ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta daga rungumar da ya mata. Ya ƙi sakinta, a hankali ya ce, "Gaya min please Jidda. Ai ni na tambaye ki. Kin san yadda nake ji a zuciyata kafin na tattara ƙarfin gwiwar da ne miki wannan tambayar? Kawai ki sanar da ni yanzu." Ta ɗan kalle sa sai kuma ta ce, "To ka fara bani amsar tambayar da zan maka tukunna."
Kafin in baka naka amsa. Cikin ladabi ya kwantar da murya ya ce, "Billah, yadda yake so haka za a yi, Your Majesty." Dan murmushi dai tana nana ta "Your Majesty" ɗin da ya ce mata a ranta. Ɗago ta ya suka zauna, ya jingina da gadon ya rungumo ta a tsakankanin kafafunsa. Kanta na saman kirjinsa ya sauke hular kanta, yana wasa da gashinta. Yi ƙasa da murya ya ce, "Ina sauraron ki, Your Majesty." Ta ce, "Kawai tambayar da zan maka shine, ashe dama kana magana haka? Ina nufin magana mai tsayi haka." Murmushi ya dora goshinsa a saman kanta, ya limshe ido kamar bai tsammanin wannan tambayar daga gare ta ba. Ya fi saƙon 30 a haka, don shi kansa yana mamakin maganarsa a yanzu. Wanda a baya da je kawai yake dogon magana haka. Ko mai martaba baya dogon magana da shi. Shin ya ɗago kansa a hankali yana murmushi. Sai kuma kai bakinsa kunnenta kamar mai raɗa ya ce, "To bayan kin kai ni aljannar duniya ki me yake tsammani? Kin san abin da kika saka na ji kuwa?" Kalisa ta ki cewa komai dan dariya da kunya ya bata. Ya ƙara yin ƙasa da murya ya ce, "A can na samu makullin akwatin magana ta wallahi." Kalisa ta yi murmushi ta yi lamo a ƙirjinsa. Hannunsa ta je na ƙoƙarin ɗaga rigarta daga ƙasa. Ta ɗere ta bige hannun da sauri ta ce, "Me haka?" A hankali ya ce, "Nuna miki hanyar inda akwatin maganar tawa yake zan yi mana." Cike da shagwaba ta ce, "Ba na so." Tuni ta kwance masa ɗaya daga cikin notuka uku da suka rage a ɗaure. Ya rage masa saura noti biyu kacal. Yana limshe ido kamar wanda ya sha wani abu ya ce, "Na daina, my lady." Kalisa ta ji gabanta ya fara faɗuwa. Ganin ba muryarsa kaɗai ba, hatta yanayinsa ya fara canjawa. Zamewa ta fara yi daga jikinsa tana turo baki. Ya saurin riƙo ta cike da magiya. "Please, mu ci gaba da maganar da muke yi." Ya ƙoƙarin sai ta kanta saboda zuciya ta bugawa take da sauri da sauri. Ta ce, "Okay, za mu yi magana amma bisa sharaɗi ɗaya." Ya matso da ita kusa da shi yana kallon ta ce, "Wani sharaɗi ne?" Ta ce masa ta ce, "Don Allah kar ka ce za ka yi min komai. Kaga har yanzu ban warke ba wallahi. Har yanzu ina jin zafi. Kai min alƙawarin babu abin da za ka yi min bayan maganar." Hawaye ya kawo a idanta, ya kwantar da kanta a saman ƙirjinsa ya shiru. Sai kuma ya limshe ido. Hakan ya sa murya tana rawa ta ce, "Ka ji, please." Ya kwantar da murya ya ce, "Na ji amma." Ta ɗauko kanta da sauri jin ya ce amma. Ya ɗan yi murmushi ya kai bakinsa kunnenta. Ya raɗa mata magana. Rufe fuskar ta yi a ƙirjinsa, murya can ƙasa ya ce, "Kin ji?" Cike da shagwaba ta ce, "To idan ka wuce haka fa?" Ya ce, "Ki yi ihu." Dariya ya bata sosai, ta tura sa ta ce, "Wanda ne nan ya sa ka daina abin da kake yi har sai da ka ji min ciwo." Yana murmushi ya ce, "To ai baki ihun ba har sai da kika ga na ɗau hanyar aljannar duniya. Kin ga ai ba zan ji ihun ba." Ta fara ƙoƙarin barin kusa da shi ta ce, "Haka ba zan yarda da kai ba har abada." Ya saurin riƙo ta ya ce, "To nuna min inda kika ji ciwon. Kin ga har yau ban gani ba." Ta ɗaure fuska ta ce, "Ni ba na son irin wannan maganar." A hankali ya ce, "Inda kika ce haka za a yi, sarauniya. Ki haƙuri. Mu ci gaba da maganar mu. Babu abin da zan yi miki, yadda da ni." A hankali ta koma kusa da shi ta kwantar da kanta a kirjinsa. Ta limshe ido tana jin wani abu na mamaye lungu da saƙon zuciyarta. Yayi ƙasa da murya ya ce, "Yanzu ba na amsar tambayar ta ne miki. Kuma ina da tambayoyi da yawa da zan yi miki game da zaman mu a America." A hankali Kalisa ta ce, "Kawai Allah bai nufa ya yi min komai ba, mu bar shi kawai a haka. Yanzu tambaye ni wata tambayar." Ya je ya ɗago kanta yana kallon ta babu ko ƙiftawa. A hankali ya kai lips ɗinsa kan nata. Ta fara matsawa a hankali don ita dai a tsorace take da shi. Tana jin zuciyarta bata yarda da shi ba. Ya jawo ta yana magana ƙasa ƙasa ya ce, "Ki yarda da ni, wife. Ni fa nace babu abin da zan yi miki." Sai kuma ya maraice mata ya ce, "Amma ki bar ni in yi romancing ɗinki, please. Iya shi kaɗai zan yi, na yi miki alƙawari." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba daga haka ba ne kake wucewa? Ni wallahi ba na so da gaske. Me saka baka da tausayi ne? Na ce maka ban warke ba har yanzu." Lokaci ɗaya hawaye suka cika idanta, zuciyarta na bugawa da sauri. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 99. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.